A karon farko mutanen jihar Adamawa sun fara sanin muhimmanci ko akasin haka na samun mace mataimakiyar gwamna. Nasarar Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, wanda ya ɗauki mataimakiya Farfesa Kaletapwa Farauta, ta biyo bayan ruɗanin siyasa da ya tilasta a gudanar da zaɓen har sau biyu, tare da jinkiri wajen bayyana wanda ya nasara a sakamakon zargin wuce gona da iri da kwamishinan zaɓe na wancan lokacin Hudu Yunusa Ari ya yi.
No, baka isa ba wallahi.
The APC scored the highest vote.
No.
Duk da cewa a ƙarshen wannan cece-kucen an samu zaɓaɓɓen gwamna da kuma mataimakiya, a yanzu wata dambarwar siyasa da ta kunno kai ita ce yadda wasu 'yan jihar suka zura idanu su ga yadda za ta kaya a wa'adi na biyu na gwamna Fintiri sakamakon macen da ya ɗauka a matsayin mataimakiya. Alhaji Ɗahiru Bagobiri na cikin manyan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Adamawa da suka yi ƙoƙarin ganin Aishatu Binani ta yi nasara. Ya shaida DW Hausa cewa a yanzu dai za a iya cewa mutanen jihar sun ƙi cin biri sun ci dila.
Abun da zan faɗa dai na farko tukuna, shi wannan abubuwa da ake yin sa ba da Kur'ani ake yin sa ba, constitution ne. Inda kuma duk matsayin da ta tsaya nan gabaki ɗaya, idan da an ce ana aiki da Kur'ani, da ba za a bata wannan matsayin da ta tsaya gabaki ɗaya ba. To yanzu abun da yake ciki, wai an ƙi cin biri an ci dila. Menene an ƙi cin biri an ci dila? To yanzu shi misali yanzu ya ɗauki mataimakiya mace. Yanzu a taƙaice ana cewa zai tafi aikin Makka. Idan ya tafi aikin haji nan, waye zai yi control ɗin garin? Ko in wani abu ya taso, za a bari sai ya dawo, ko kuma ita za a ba ta umarni ta yi? To kaga wannan abubuwan gabaki ɗaya su manyanmu ba su yi nazari akan wannan abu ba. Shi fa mulki na Allah ne. Kuma duk wanda zai adalci, in dai zai yi adalci, to Ubangiji Allah ya ce a bashi ya yi adalcin da zai yi. To amma yanzu abubuwan da ake ciki ga baki ɗaya yanzu gashi na yanzu duk kace na ce duk ya biya yaɗu a gari, gwamna zai tafi zai barta, ita za ta abin nan dan menene? To ya kamata manyanmu na Adamawa su duba wannan abun, su duba dan Allah dan Annabi, a cire kiyayya, a tsaya a yi duk abun da za a yi wanda za mu samu ci gaba.
Wannan zargi da fargaba da APC ke nunawa kan kamun ludayin mulkin namiji da mace bai hana jam'iyyar PDP mai mulki a Adamawa ganin alfanun zaɓin da suka yi ba. Jam'iyyar ta PDP ta ce samun wannan haɗaka ta jinsi zai ba gwamnatin jihar damar sanin yadda za ta mulki jihar cikin sauƙi, ganin yadda yanzu mace ce take a matsayin mataimakiyar gwamna.
Ke sunana Halilu Hamajoda, wanda aka fi sani da Halilu Ustaz, kuma ma'aji na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Gire, kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP a nan majiyar Adamawa. Gui sa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya ga cewa ya kamata karon nan a fara ai gwamna El Rufa'i ya yi shi a Kaduna kuma an ga amfaninsa. To saboda haka mu ma ya kamata mu jarraba shi a nan a North East, musamman ma a nan Adamawa, saboda ganin yawan kabilunmu da kuma yawan yan bokonmu da kuma yawan matanmu suka yi karatun makaranta suna siyasa, barin su a baya nan gaba zai kawo mana damuwa. To mu ganin mu cewa yanzu kam gwamna na da tam guda ɗaya wanda ya rage masa.
Da dai wannan musayar yawu da 'yan siyasa ke yi suna yi ne don al'umman jihar, sai dai kuma mutane sun kasa kunne tare da zuba idanun ganin yadda za ta kaya a wannan mulki samfurin shinkafa da wake karon farko a tarihin jihar.
Sunana Sakina Faris. Fata na ga gwamnatin Fintiri shine ta yi duba zuwa ga matasanmu wa'anda ba su samu sun yi karatu ba, a tallafa musu ta hanyar ba su abin yi na dogaro da kai, ta yadda za su tsaya da ƙafafunsu, na ganin cewa don ba su yi karatu ba, a daina duba wa'anda wai sai wa'anda suka yi karatu ne za a tallafa musu.
Fata na ga gwamnatin Ahmadu Umaru Fintiri wacce ke da mataimakiya mace, an kafa gwamnati wanda al'umman Adamawa suka yarda da ita, suka zaɓe ta kuma a karo na biyu domin ta ci gaba da tabbatar da ta samar musu da ribar demokradiyya, kuma saboda al'umma su ci gaba da ɗanɗana roman demokradiyya. Al'umma su samu shugabanci na gari, su ɗanɗana ribar demokradiyya da harshensu, a ci gaba da tabbatar da ba su tsaron lafiyarsu da dukiyoyinsu, wadda shine wajibin gwamnati na farko a kowace irin mataki da ake gwamnati.
To, sunana Fatima Muhammad. To, fata na dai ga mulkin gwamna Ahmadu Fintiri da mataimakiyar shi mace a Farauta, a ine musu fatan alkhairi.
Musamman ita da take mace, wadda kuma zan iya cewa a tarihin Adamawa wannan ne farko da aka kafa wannan tarihi. To Allah ya ba su ikon gabatar da mulki lafiya, su yi wa al'umma adalci, tare da kuma yi musu aiki, tare da kuma ba su ikon sauƙi nauyin da yake kansu.
Ƙungiyoyin mata na ganin shigar da mata a harkar shugabanci abu ne da zai kawo wa jihar Adamawa ci gaba ta ɓangarori daban-daban. Asma'u Suleiman Surko da ke rajin kare haƙƙin mata ta shaida wa DW Hausa cewa samun mace a wannan mukami babban nasara ce ga al'umma.
Samun mace a matsayi irin na mataimakiyar gwamna zai taimaka a gurare da dama, musamman ma ɓangaren haihuwa lafiya. Wannan wani tsari ne da ya taɓa rayuwar mace, akasari ma marasa ƙarfi. Saboda haka idan a da namiji ke lura da ba da shawarwari a fannin haihuwa lafiya, to yanzu dama ce aka bawa mai kuka tambayar me ke damunsa. Amma ina mai tabbatar miki da samun mace a matsayin mataimakiyar gwamna, ina mai alwashin za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin 'ya'yanta sun samu rayuwa mai kyau. Sai dai za mu iya cewa wannan abu ya zo ƙarshe idan har za mu iya ba wa mata dama kare haƙƙin 'ya'yansu.
Kawo yanzu dai jama'a a jihar Adamawa cike suke da zumuɗin ganin sauyin da gwamnatin gwamna Fintiri za ta nuna wa jihar Adamawa da ya bambanta a wa'adinsa na farko wanda ya mulki da namiji a matsayin mataimaki. DW Hausa, Aisha Usman Gebi daga Yola.